Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban ɗan Sheikh Ahmad Suleiman, wannan babban malamin nan addinin musuluncin nan na Izala mai jawa Kabiru Gombe baki, ya fito ya yi mummunan kalamai tare da ha'inci da kuma ƙarya da ƙage ga 'yan malaman ɗariƙa da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya a kan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda insha Allahu yanzu za ku ji bayan ya gama wannan, insha Allahu za ku ji yacca Allah ya saka wa 'yan ɗariƙa akan ƙage da ya musu game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke yi, inda a nan za mu iya cewa karamar 'yan ɗariƙa ita ce ta kama shi. Bayan ya gama wannan tsaf, insha Allahu za mu kawo muku yadda babansa, mahaifinsa, ya fito ya mayar masa da raddi. Maganganun babansa yake nema yake nuna Allah ya saka 'yan ɗariƙa, ya mayar masa da raddi, duba da yadda shi yaron ashe shi ma baya babansa biyayya, hasali ma a gensin ɗin babansa yake, duk abin da ubansa ya ce da shi baya bi. Kuma a haka a matsayinsa na wai shi Ahlus sunna, ga gemu ya tsayar, amma yana irin wannan abubuwa. In Allah ya yarda yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Suleiman Gambo a ji irin martani da ya a babansa ya mayar masa, wanda martanin da a maganganun da babansa ya mayar masa yana nufin kamar martani ne ga abubuwan da ya faɗa ga 'yan ɗariƙa akan maulidi. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, assalamu alaikum jama'a. Watan iskanci, watan zina, watan ɗaukan haƙƙin maƙota, watan tare hanya, watan ƙwacen waya da daddare, watan bautar shehunnai, watan bautar gausi, watan bauta wa Tijjani da Inyasi ya zo. To jama'a, ku kame 'ya'yanku 'yan mata, ku kula da wayoyinku. Sannan kuma idan kana da janareto a gate a soran gidanka kake aje janareto, to kamar da shi cikin gida, ka sa wa ƙyaurenka sakata sosai, saboda dandazon mazinata, dandazon barayin janareto lokacin su yayi. Ka sa gidanka ƙofa mai kyau, ka sa sakata domin kar a hauro a yi mazina da 'ya'yanka. Na haka muke gayawa, wannan sararwa ce ta musamman da kowa ya kula da wayarsa da daddare. In za ka fita ka ajiye wayarka, ka saya za ka fita da wayarka ka dare ta lafiya. Don watan Allah ya isa ya yi, watan maulidin shehunnai. Mun san dama sun daina watan maulidin manzan Allah, dama tuntuni suka ajiye saboda ba su da hujja.
Da watan DJ.
Watan DJ, wajen kiɗe-kiɗe da tashewa, watan shigar banza ga 'yan mata, watan a fita a yi ta rawa da 'yan mata na zagaye gari yayi. To jama'a, sai kun kula da 'ya'yanku 'yan mata, sai kun kula da wayoyinku. Ehe, wannan sako ne muka ce za mu sanar da jama'a. Ko sai dare yayi ana sa karatuka, tun ana sa karatu sai a daina saka karatun, sai a koma a fara sa kiɗa, a damu mutanen unguwa bayan Allah suna bacci. Haba jama'a, wai yaushe za ku yi hankali 'yan Tijjaniya? Ya kamata a ce kun yi hankali. 'Yan Tijjaniya, Kadiriya, ya kamata a ce kun yi hankali. 'Yan Shi'a, ya kamata a ce kun dawo kun riƙe sunnan manzon Allah. Ya kamata a ce kun gane Allah ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai aka aiko da addini. To jama'a, wannan sanarwa ce a taƙaice muke sanar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A gaggauce yan uwa ne suke ta turo da wannan bidiyon, ba sani na kalle shi ma tun da jimawa ba, suna cewa a yi magana a kai, a yi magana a kai. Na ce musu ai mu ba akan komai muke yin magana ba, ba akan komai muke yin magana ba. Muna magana ne akan abin da yake da amfani ga masu amfani. Shi wannan yaro da kuke gani yaro ne mara albarka, yaro ne mara albarka. To tunda ya yi wa uban da ya haife sa ma, waye ba zai wa ba? Amma yanzu abu mai sauƙi, ba sharri za mu mushi ba, Bari ku ji waye shi wannan yaro a bakin uban da ya haife sa. To saboda haka bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Wannan wata sanarwa ce mai muhimmancin gaske. A matsayina na Ahmad Suleiman Ibrahim, nake so in sanar da mutane, musamman 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC a Kano da sauran wurare, cewa ɗana na fari, wato Abdullahi Sabir, abubuwan da yake na ƙalubalantar jam'iyyarmu ta APC, in za ku lura na yi wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna addu'a, na yi masa ita ma a cikin ofishin gwamna, banda wanda na yi masa ita a studio. Amma shi in kun lura duk inda na yi shi kuma yana ƙalubalanta wannan abin da ya na baya bayan nan shine ya ɗauko aya ta Alƙur'ani ya murɗa ta, yana nuna hoton Nasir Gawuna, yana karanta ayar Amin Hassan nan nasa. To ina so su sani cewa wallahi wannan yaron ba da yawuna yake yin wannan abun ba. Dama yaro ne wanda yake ɗana ne dai, amma dai babu shakka baya mun biyayya, kuma duk inda na dosa shi yana juyawa abun baya. Misali yanzu haka tukuri da nake da yara almajirai da sauran ɗan uwa da 'ya'yana wasu, shi yana ganin mu duk 'yan bidi'a ne, mu duk ba dan Allah muke ba, kuma bai haddace Ƙur'anin ba, hanyar da za a haddace ma bai bi ba, ba abin da ya sani sai wannan wautar. So duk abin da aka gaya wallahi ba da yawuna ba ne. Ni ina nan tare da jam'iyyata ta APC a sama da ƙasa, ina tare da Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ina tare da Baba Ganduje da sauran 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC a siyasance. In ku harka addini ne kowa muna tare da shi. Wannan shine saƙona na musamman zuwa ga al'umma, musamman ta jihar Kano. Babu ruwana da abin da Sabir yake yi, ba da yawuna yake ba, asali ma shi ƙalubalanta na yake. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, kun ji an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. To yanzu kun ji yaron da ake cewa wai mu yi wa raddi. Ai shi bai kai mu yi mishi raddi ba. Yaron da ya zama yaro ne mara albarka, yaron da uban shi ya fito social media yana faɗa cewa yaro ne wanda baya mun biyayya, yana saɓa wa umarnina, yana kaza, uban da ya haife sa. Uban da ya haife sa ya masa wannan. To waye kuke tunanin ba zai waƙa ba? Saboda haka mu ba kowa muke wa raddi ba. Wannan ba wani dogon bayani zan yi ba, na sa muku ne dan dai ku ji hankalin ƴan uwa ya samu nutsuwa, kar su ce sun mana magana ba mu kula su ba. A ba rashin kulawan ba ne, akwai dalili. To yanzu na sa muku dalili, idan kun ji waɗannan clip da na saka guda biyu sai ku yi kanku alƙalanci. Saboda haka mu ba kowane abin da muke kulawa ba. Duk mutumin da ya zama baya wa ubansa biyayya, kaga wannan ai tun a duniya ma tsinanne ne, tun a duniya ɗa ne mara albarka. To mu kuma alhamdulillah muna wa iyayenmu biyayya, kuma muna sa ran cewa mu samu albarkan iyayenmu. Har ubanka zai yi abu kaje kana mai raddi, kawo ubanka raddi ma wai ba za ka raddi ba. To saboda haka mu ba kowa muke raddi ba. Dama shi wa'azi iri biyu ne, akwai wanda za a yi da ayan Qur'ani da hadisi, akwai wanda za mu ajiye ne mu kawo ku da kanku za ku yi don ku fahimta. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A kan wannan magana yake akan maulidi, wannan mun riga da mun wuce wajen gabaki ɗaya, duk dai koma dai ne kun ji shi a bakin uban da ya haife sa. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, an ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya bayyana irin shari da ƙage da shi wannan ɗan Sheikh Ahmad Suleiman, babban malamin Izala mai jawa Kabiru Gombe baki, ya fito ya yi wa ‘yan ɗariƙa game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji dai bayanan da shi ya yi, ba sai mun maimaita ba. Sannan daga baya an ji Sheikh Suleiman Gambo an hutacce shi, ba bai yi masa raddi ba, mahaifinsa ne ya yi masa raddi. Maganganun da mahaifinsa ya faɗa a kansa suna nuna kamar raddi ne, raddi mahaifinsa ya yi masa akan abubuwan da ya wa 'yan ɗariƙa. Wannan ya nuna cewa dan mutumin da mahaifinsa ma bai tsira ba a hannunsa yana yi wa mahaifinsa abubuwan da ba su dace ba, kuma wai a haka a matsayin ahli sunna ya yi wa mahaifinsa, to baye ba zai yi wa ba, dan ya yi wa 'yan ɗariƙa mutane ma bai kamata su damu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan za mu iya cewa karamar 'yan ɗariƙa ta kama shi, ya game wa 'yan ɗariƙa ƙage da sharri da maganganun banza. Gashi babansa ya zo ya bayyana Rashin mutuncin da yake mai shi ma bai tsira ba a hannunsa. Allah ya kiyaye mu ya kare mu, Allah ya sa mu zamo masu yi wa iyayenmu da malamanmu ladabi da biyayya da girmamawa. Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.